Wallahi Murja, har yanzu ƙofofinki na tuba a buɗe suke.
Ihu! Kashi ya kama manaja na. Mun bar Mina, muna kan hanyar Bargu.
Khadija Mai Bakin Kiss ta ɓallo rikici da Murja. G-Fresh ya ji jiki kuma sun fafutuka a hanyar Mina. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Khadija Mai Bakin Kiss fa ta ɓallo rikici da Murja Ibrahim Kunya, inda a kwanan nan ta sako ta a gaba sakamakon irin shigar banzan da Murja Ibrahim Kunya ke yi a shafukan TikTok. Lalle Murja Ibrahim Kunya tunda ta koma Lagos to ta bar kunyanta a Kano, inda ta ci gaba da tsula tsiya da saka kaya marasa ɗa'a da wasu abubuwan da ba su dace ba. Murja Ibrahim Kunya dai ana ta alawade da irin shigar da take a matsayinta na 'ya musulma, bai dace tana irin waɗannan shiga na mara rashin kamala ba. Lallai wannan abu ya tayarwa da jama'a hankali, wanda hakan ne ya jawo ƙawarta aminiyarta Khadija Mai Bakin Kiss ɓallo rikici da ita, inda ta gaya mata gaskiya ta kuma caccaki halin da take yi. To masu sauraro, kar ku manta, ga nan faifan bidiyon za mu kawo muku sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wallahi Murja, har yanzu ƙofofinki na tuba a buɗe suke. Na rantse da girman manzon Allah, ina baki shawara, kina ganin kamar ƙarya nake ko kuma bariki nake miki ko kuma neman followers ne ko trending. A duniya duk sunan da nake so na yi na yi sa. Duk kalar sunan da nake so a duniya da ɗaukakar da nake so Allah ya ban na yi ta. Amma wallahi duk sanda na ga jikinki a buɗe ina jin ba daɗi, ina jin cewar kuma wallahi sai na gaya miki gaskiya, ko da wannan zai zama silar rigima ni da ke. Ya za ki zo kina yar musulma, ke ba arniya ba, ke ba kafira ce ta haife ki ba, musulma. Eh, ki ringa wannan shiga ga baki ɗaya rabin jikinki a waje. Nan gaba in ba a miki ya miki gaskiya, za ki iya kwaye jikinki ki bidiyo kusan tsirara. To wallahi ki ji tsoron Allah, har yau ƙofar tubanki a buɗe take, Allah bai rufe ta ba. Wannan abun ba wanda kike jawo zagi illa mahaifiyarki da mahaifinki da kike kiranin kullum ba shi da lafiya. Ki ƙoƙari abin da zaki ki ƙoƙari ki ringa yin abin da zaki dinga nema wa mahaifinki addu'a a wurin mutane, ba abin da zaki ringa nema masa tsinuwa ba. Wallahi baki da kike gani iya na malamai ma da suka yi miki ya ishe ki, ya ishe ki rayuwa Murja, ba sai an ƙara miki wani nan gaba ba. Na rantse da girman Allah, mu da kike ganin ba ma ƙaunarki, idan ba mu ne masu ƙaunar ki ba, kada Allah ya sa in matsa daga inda nake lafiya. Yanzu ke wannan rayuwar da kika ɗaukar wa kanki Murja, rayuwa ce mai kyau? Ki fito da jikinki rabi tsirara? To ya yau a gurin Allah ƙofofinki na tuba a buɗe suke, wallahi ki tuba. Ni ba ban ce ni mace ce ta gari ba, amma ni har ga Allah wannan shigar da kike rabin jikinki a waje ba ta min daɗi. Kuma duk wanda yake jin daɗin wannan, Ubangiji Allah ya tsine maka albarka, Allah ya baka ya wadda za ta yi abin da Murja take. Duk duniya kin san ba kya zaguwa a gabana, tunda har kika fara ɓata min rai na fito nake magana, wallahi kin kai ni ƙarshe. Duk wanda ya sake cewa sada nake wa Murja Ibrahim Kunya, Ubangiji Allah azabar da ka tanaza za ka yi wa Fir'auna, Ubangiji Allah ya yi maka. Kuma ni ba 'yar bakin ciki bace ba, kuma 'yar hassada bace ba. Ya Ubangiji Allah, duk wanda ya kuma cewa hassada nake wa Murja Ibrahim Kunya, Ubangiji Allah ya sa babaka ta kubce ta fara shiga irin ta Murja Ibrahim Kunya, na jiya zaka ji a ranka. Ai ba a hassada da wai shigar banza, kowa ya ra'ayi zai iya shigar banza. To amma ba wai ƙuruciyar ba, tsufan ake ji, ba wai tsufan baran da ka mutu ake ji a ringa ɗauko wannan bidiyon mai kama da kai tsirarar ana ɗorawa. Wallahi zaman lafiya ya gagare ka a kabari. Kai da zaman lafiya sai dai ka hangi na kusa da kai ɗan aljanna yana yi. Kuma ni ba yar bakin ciki bace ba, ba kuma yar hasada bace. Kuma ita ma ta san ba na mata bakin ciki wallahi, ba kuma na mata hasada. Kawai ni burina ta yi shiga irin tamu da muke musa a tamfa ko riga da wandon ne ma ka dai san shigar da za ka yi, ba wai ka yi ta rabi tsirara ba. Duk duniya a TikTok, duk iskancin da karuwan TikTok suke, kun taba jin na yi magana akan wata Murja ma? Dan ƙawata ce, kuma muna magana da ita a WhatsApp ta sirri. Shi yasa na zo media nake gaya mata abin da take ta gyara, saboda in kai mata magana ma ta WhatsApp ba ta buɗe ba, balle ta ji me ka gaya mata ta gyara. Bana bakin ciki, bana hasada, amma ya Ubangiji Allah, duk wanda ya ce ina bakin ciki, ina hasada, azabar da ka tana da aka wa Fir'auna, Allah kai mai. Tsinannu mutsiyata masu rafkekiyar gwaiwa mai gogacin yayan asara haihuwar rage jini, yan tafiya ƙasa ba takalmi. Hasada ta me? Ina abin hasadar? Eh, wallahi ba na hasada. Duk wanda ya san Khadija ya san ni ba ya hasada bace ba ko bakin ciki. Gaskiya nake gaya mata. Ni na san me laifi ce a gurin Allah, me laifi ce a ko ina, amma ba zan taɓa irin wannan shigar ba da za a ringa tsino mahaifiyata ana tsino mahaifina. Ba zan yi ta ba, amma na san tabbas ni ma mai laifi ce.
Kuma dan na faɗi gaskiya, wanda ko a gaban Murja zan iya faɗar ta, ku ce bakin ciki ya hasada. Me na hasada? To wanda yake ganin yar hasada ce, ya Ubangiji Allah ka sa babarka ta kubce ko babarki ta kubce ta fara irin wannan shigar, mu jiya zaki ji a ranki. In babarki ta dawo, ita ba Kirista ba, ita ba musulma ba, ita ba kafira ba, ita ba mai shirin fita daga musulunci ba. Shikenan mutum ba zai magana ba ya kuce mai yar bakin ciki. To duk wanda ya fasa ce min yar bakin ciki, na ja da baya, na ja dan kona zula mai a takashi. Yan asara, matsiyata, yan hayuwar rage jini, gafalallu, gifuli kawai. In banda ma ni na ga Murjan ma muna mutunci, ina ni ina fitowa ta yi bulufin ma mun saba gani. Na rantse da girman Allah, in trending din rayuwa ne, daga kan Zainab Indomie zuwa Zizi ya ishe ka ishara. Zainab Indomie an yi zamanin da ja ba jaruma da ta kai ta kuɗi a industry. Su ma fa da ba su shiga banza ba, sun fitar da tsiraicin su. Yau ga rayuwa, yau ina Ummi Zizi, yau ina wadda ta je ta yi waƙa da Timaya. Manyan kiristocin mu na Najeriya suna ina balle ke? Dan an yi magana ko kai sai ka ringa cewa wai mutum yana bakin ciki, yana sada. Me na bakin ciki? Abin rabo ya kare, miƙa hannu na me? Eh, abin rabo ya kare, miƙa hannu na me? Ai na rantse da Allah ni ba ai bakin ciki bace, duk wanda ya san ni.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine G-Fresh Kano State Material fa ya ji jiki, kuma sun fa yi fafutuka a hanyar su ta zuwa Mina. Wasu fayafayen bidiyoyi da G-Fresh ya wallafa a shafinsa na TikTok ya tabbatar da cewa sun sha wahala, domin kuwa manajansa sanda ya yi zawayi akan hanya. Lalle G-Fresh dai sun yi wannan tafiya ne domin yin wasan sallah da kuma kai gaisuwa fadar Mina da kuma gurin gwamna. Wanda a wasu fayafayen bidiyo da za mu kawo muku nan gaba ya gana da wata sakatariya ne ko kuma wata dai mai babban mukami a gwamnatin Mina. Lalle G-Fresh dai ya fara bunƙasa celebritancinsa, wato sanuwarsa a faɗin ƙasan nan baki ɗaya, inda yake zuwa jihohi-jihohi yake kai ziyara gurin manyan mutane. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu kawo muku fayafayen bidiyoyin sai ku sha dariya yadda G-Fresh tafiyar su ta kaya. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
To ga mu dai akan hanya ni da G Fresh.
Da kajina wanda bana son nuna muku su.
Ga mu nan.
Da kajina da bana son nuna muku su, muna kan hanya ina ne? Ka gaya musu.
Muna kan hanya zuwa wannan garin yama Bargu. So mun kwana a Mina, mun hantse. So yanzu kuma insha Allah all the way za mu karasa cikin gari. Ina zuba mota da nake tukawa, ina zuba mata ruwa ne ta dan huce a cigaba tafiya hayya hayya.
Kada ka dinga barin cikinka da yunwa. Yawwa, kaka bar cikinka da yunwa. Duk abin da kake tafiya, tafiya ta tafiya, ka dan dinga cin wani
abu kamar me?
Kashi ya kama manaja na. Mun bar Mina, muna kan hanyar Bargu. La ilaha illallah. Ya sha madara, cikinsa ya riɓe. Ku wanka. Kashi, kashi, kashi. Wallahi fa muna tafiya, bai saba da shan madara ba. Jiki duk kusoshi. Welcome to Mina, welcome to Mina, jiki duk mara. Daga nan kuma za mu je mu tabbatar da wasan sallah tare da sarki a babban birni. Wancan garin Margu ko?
Bargu.
Bargu, eh, babban birnin Bargu muna nan shigowa. Gani tare da manaja na.
Yau 17 ga watan
Tare da kaji na. Yau ina garin Mina. Eh, jiki da ƙayau ƙayau. Jiki da riko da sunna. Yau ga mu a babban birnin Mina tare da ni da uwar ɗaki na mai gayya mai aiki. Eh mana, aka ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Eh mana, yauwa, kuma ina miƙa babban gaisu, babban godiya ga His Excellency, yauwa, His Excellency da gwamnan Mina. Yauwa, so hajiya, ina son dai a ɗan faɗi suna da baki dai.
Sunana Hajiya Safiya Tanimu Nasidi.
To mommy.
The CEO, Safnas Initiative, and the coordinator, Women Empowerment, to His Excellency Umar Muhammad Bago.
Umar Muhammad Bago, kai uba ne a wajenmu. Mun yi saranda. Mun yi saranda. Ango, ango, ango. An zo a raka ango ne. Muna garin Bargu.
KCT.
So we here and mu tafi manaja, mu je. Mu je. Ɗan mata nan ga ɗaya nan ɗaya nan mana. Magana ake ta biyu zan haɗa. Da fadika.
Magana ake da
Ba mana manaja. Magana ake ta wifi.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa Khadija mai bakin kiss ta ɓallo rikici da Murja Ibrahim Kunya, inda ta gaya mata gaskiya ta kuma tunatar da ita cewa har yanzu ƙofar tuba a buɗe take, in dai za ta daina abin da take ta duba, to Allah zai yafe mata. Wanda hakan ne ya jawo rikici tsakanin Murja da kuma ita wannan baiwar Allah Khadija mai bakin kiss. Kana kun ji cewa G-Fresh fa ya ji jiki a hanyar su ta dawowa daga Kano, inda suka ɗauko hanya daga Mina za su yi Kano. Lalle G-Fresh dai har sanda manajansa ya zawayi akan hanya, wanda bidiyon ma G-Fresh ne ya wallafa. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.